Matsaloli na haka kuma matsaloli gare ku. Kakka shaitan ya yaudare ka, kana ga kawai lafiya launi. Amma ga wata kissa da ta zo inda sahabbai suka bar Allah suka koma wani wuri, Allah da ya jarabce su. Wa yawma Hunainin iz a'jabatkum maza kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Da aka zo yaki, sahabbai su wajen 900 suka ce, a yau babu wanda ya isa ya yi rinjaye a kanmu sai wa? Duk wanda muka gamu da shi sai mun hallaka shi. Kenan sun baro Allah, sun yi mi? Sun dogara da mi? Da yawansu. Allah ba ya san haka nan. Duk lokacin da kake tunanin wani abu ya same ka, ka tuna da wani, to Allah ya yi fushi da kai, ya yi fushi da kai. Allah yake cewa to haka ne, kun yi alfahari da yawanku. Da aka zo da aka gamu, aka fara buguwa da musulmai da kafirai. Musulmai ne masu ikhlasi, ba ma irin mu ba mu yanzu, wanda su sun ga annabin kat. Da yake sun dogara da wani wanda ba Allah ba, me aka yi? Aka bugu dukkan su 800 tserewa suka yi. Sai mutum nawa? Sai 900 kaɗai suka tsaya. Kaga wannan haka Allah Musa, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa da suka wuce ga Annabi Musa suka ce, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi Musa, mun ga kafirai suna rataye takubinsu ga itaciya don neman albarka su yi sa'a. Mu ma ka ba mu wani abu wanda za mu riƙe haka nan. Qala subhanallah innaha kalima, wannan magana ta yi muni. Qala a ghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa maza wa faddalakum ala alalamin. Yanzu wani Allah zan samu muku kuma bayan Allah ya fifita ku? Kai, bayan Allah ya halicce ka, ya maka ido, ya maka kafa, ya maka komi, Allah ya kasa cika maka bukatunka, sai ka tai wurin boka, sai ka tai wurin wane ne, sai an haɗa kai da kai a cutar da wani, sai an haɗa da kai a yi ƙarya, sai ka tai ka yi zina, sai ka tai ka yi kaza, sannan rayuwarka ta yi kyau, sai ka so kafirai. To kaga wannan yana magana daidai. Kada a ghairar Allah, kul a ghairar Lahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Yanzu zan nemi wani Allah wanda ba Allah ba, kuma shine ubangijin komi. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra summa ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Wannan shine mutane. To abubuwan ga guda uku mun manta da su. Ka mance me yasa Allah halicce ka? A na biyu, ka mai da rayuwa kullun jin daɗi ne, baka yi imani ba da wahala da asara da jarabawa. Na uku, in jarabawa ta zo, ya ne ake maganinta? Sai ka tai wurin da Allah kuma ba ya so, fushi cikin fushi. Wannan shi ya kai mutane cikin matsala. Ka tai wurin boka, ka tai wurin wane ne, ka tai wurin wane ne, sai bayan ka kewaye mutanen ga dukkansu sun kasa maka komi, sai ka ce tawakkaltu ala Allah, tawakkaltu ala Allah, tawakkaltu ala Allah. Shi Allah jiran ka zai tai da shi, jiran ka zai tai, sai ka idi fagaikin ka sannan ka ce tawakkaltu ala Allah. Innama sabru inda sadmatul ula. Haƙuri lokacin da Allah ya jarabce ka da farko, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi maza raji'un, Allahumma ajirni min musibati wa khulifni khairan minha. Ka koma ga Allah. Allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi ulaika maza alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika maza. Wa'annan su ne masu tsoron Allah. Wannan abubuwa guda uku mutane mun manta da su. Ka mance me yasa Allah halicce ka, shi yasa ka shiga neman duniya da tara duniya da rashin taimakon mutane, da aje kuɗi banki, da rashin taimakon ɗan uwanka, da rashin tausayi. Kai a ce gari ka hi kowa, sai ka zo ka zama ole, ka zama bawan Allah, sai ka zama bawan duniya. Sannan ka mance da jarabawa, ba ka yarda da asara ba. Wani ne aka ce sun yana sai da essence, sai ɗan gidan shi ya zubda mishi essence, sai ya ce mishi ni ka ci, ni ka ci, kai ni in ci, kai ka ci, ƙasa ta ci, ba zai yiwa ba tahiyarka. Shi bai rada haka nan ba. Babu asara. Yawa daga cikin musulmi.